إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 23 ga watan Safar, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya. Sannan muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fadail Sahaba, ingantattun hadisai akan falalar sahabban Annabi, ko ingantattun hadisai daga falalar sahabban Annabi. Sannan har yau muna cikin falalar sahabi na farko, shine Sayyidina Abubakar Siddiqu. Malamin yana ta jero mana falalarsa, ina jin za mu dora, za mu tashi bai'ata Abi Bakar Siddiqi, haka ne ko? Bai'atu Abi Bakrin radiyallahu anhu, mubaya'ar da aka yi wa Sayyidina Abubakar, ita kanta wani falala ce da dukkan sabon Annabi suka ƙi yarda, suka ƙi amincewa, sai Sayyidina Abubakar za su zaɓa ya zama shine halifar Annabi. An gane? To yadda aka zaɓa ɗin da yadda aka yi ittifaki gaba ɗaya aka haɗu aka zaɓi Sayyidina Abubakar ya zama shine ainihin halifar Annabi na farko, wannan falala ce. An gane ko? Da kowa ya ƙi yarda a zaɓi kowa sai Sayyidina Abubakar, wannan falala ce. Shine ya ce bai'ata Abi Bakrin, zaɓin Sayyidina Abubakar, yi wa Sayyidina Abubakar cappa, bai'a. An ce bai'a, yarda da cappa, a zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Qala al-imam al-Bukhari rahimahullah: حدثنا إسماعيل بن عبد الله حدثنا سليمان بن بلال عن هشام بن عروة قال يتي أخبرني عروة بن الزبير أنا عائشة. عروة بن الزبير ne ya ban labari, ana Aisha daga Sayyida Aisha radiyallahu anha, zaujin Nabi, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ta ba mu labari tace anna Rasulullah, hakika Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mata, ya rasu, wa Abubakar bisunhi, a lokacin sai na Abubakar yana sunhu. Gida biyu ne da shi, mata biyu ne da shi. Mace ta farko, gidansa na farko shine wanda yake kusa da gidan Annabi. An gane? Gidansa yana yamma, ina fata an gane ko, yamma da gidan Annabi. Shine a yanzu haka in ka je ga Babu Salami, ga Babu Rahama, ga Babu Siddiqi. Ta yamma ta Babu Salami, in ka shigo masallacin Annabi ta yamma, domin masallacin Annabi ba nan ne yamma ba kenan? To masallacin Annabi yana kallon gabas ne, yana kallon ainihin wato kudu ne, shine alƙibla, nan ne ake kallon alƙibla, ba kamar mu yanzu da muke kallon gabas ba. Madina tana kudu kenan da ina? Da haramin Allah da Maka. An gane? To in ka shigo ta Babu Salamu zaka ce ka shigo, kana shigowa zaka ringa hango Babu Salamun kuma ta masallacin Annabi. Ta nan ake shiga in za je ziyarar Annabi. Ga Babu Salami a nan, an gane, hannunka na hagu kenan, an gane? Ga Babu Rahama, ga Babu Siddiqi. An sa mata Babu Siddiqi ne saboda nan ne gidan Sayyidina Abubakar. Kuma in ka shiga, kana shiga ta ciki, ka juyo ka kalli ƙofar, za ga an sa hazihi hauhatu Abi Bakarin, inda Annabi ya ce kowa ya toshe ƙofarsa, don kowa gidansa yana kamar gidan, kamar inda babu ɗin can yake. To gidan Sayyidina Abubakar ne yana kallo me? Yana kallo ƙofar masallacin Annabi. Ga gidansa nan yana kallo ƙofar masallacin Annabi. Ba shi kaɗai ma, akwai sabon Annabi duk su kewaye gidan masallacin Annabi. Sai Annabi ci kowa ya toshe ƙofarsa, ya fitar da ita ta can, ma'ana ta can kamar yanzu nan arewa, ƙofar ka tana kallo nan, sai ka fita da ta arewa nan ka toshe ta don a samu sutura. An gane? Ba da an fito ba kawai a rinka hango masallaci. Ya ce amma banda Sayyidina Abubakar, shi kaɗai Allah mun ce mara ya bar ƙofarsa kada ya canza. Wannan kima ce da daraja yasa ya saka rubuta don a ringa ganewa. To in ka shigo ta ƙofar, tafiya kaɗan za ka yi, za ka zunduma gidan Sayyidina Abubakar. Da yanzu gidan Sayyidina Abubakar rushe shi ma yana cikin masallacin Annabi. An gane? To a lokacin yana wancan gida nasa na sunhu, Can sama da Uhud ne, shi ake kira wajen al'aliya. Ko yanzu ka zaka ce kai ka aliyatul Madina, an gane, sama da Uhud ne, wajen yana da ɗan tudu. To gidansa na biyu kenan inda ɗaya matar tasa take, an gane. To kullum yana nan tare da annabi, an gane. Ka san ana cewa ita mutuwa wai tana jin kunyar ma masoyi. Sannan mutum zai mutu, idan da masoyinsa a waje ya ga ya dan matsa, yana dan matsa ma ya ga an ce an daura. Ni na sha ganin haka, ko ba haka ba ne da ake cewa tana jin kunya? Babu nasi, an gane, ba wani kunya da mala'ika mutuwa zai ji na wani ɗaukar rai, amma dai kamar hakan yana faruwa. Sai na Abubakar ya ce bari ya je ya gano iyalinsa na Sunuhu da hantsi. Tafiyarsa kenan, sai bin sa aka a guje a gaya mar ya dawo, sai na Abubakar ya rasu. Shine ma'anar labarin take gaya mana. Mata annabi ya rasu da hantsi, ya rasu ranar Litinin. Wa Abubakarin bisunhi. Qala Isma'ilu, Isma'ila ruwaya sai ya ce wa Abubakar bil Aliya, ana kiran wajen Aliya, ana kiran wajen Sunuhu, saman Madina ne. Faqama, kafin ya dawo fa an girka guje a bai labari, sai da na Umar ya miƙe ya kule yana cewa wallahi ma mata Rasulullah, wallahi annabi bai mutu ba. Kuma duk wanda ya ce annabi ya mutu, ai na sare makai. Gigita yayi, hankalinsa ya tashi, ya zara takobi, na wallahi annabi bai mutu ba. Wa qala Umar, Sayyidina Umar ya ce, qalat tace, wa qala Umar, Sayyidina Umar ya ce, wallahi ma kana ya fi nafsi illa zaka. Yace wannan fa shine abin da ya afko a zuciyata, ni abin da nake ji a raina, wala ya ba'asannahu Allah, annabi ba mutuwa yayi ba, lalle Allah zai tashi annabi. Falyaqada anna aidi rijalin wa arjulahum, zai yayyanke hannayen wasu mazaje, an gane, da ƙafafuwansu da suka ce ya mutu ma. Ni lallai abin da ya afka a raina kenan, abin da nake ji a raina, annabi ba mutuwa ya ba, zai tashi, kuma sai ya yanke hannaye da ƙafafuwan wanda suka ce ya mutu. Ina cikin wannan tashin hankalin, faja'a Abubakar, yana Bakar ba yana can Sulhu ba, da ina kusa da nan ne ai da haka bata faru ba, dan da tuni ya fada, dan da a gaban sa ma zai rasu. An gane, ya dawo da sauri daga Sunuhu, yana shiga ya shiga kawai, ba saurari kowa ba, fada ya ɗakin sai na Rasulullah. Faka shafa an Rasulullah, ya buɗe fuskar annabi, faqabbalahu, ya sumbanci annabi daidai goshin sana. Albani ya fita mana da fiqihu a nan wajen. Mun karanta wannan hadisin a cikin Ahkamul Janaiz, inda ba kuma manta ba, a nan makarantar ma, dan yana daga cikin farko farkon littafin da muka yi a nan makarantar. Haka ne ko? Yace ya halatta masoyinka ne, kai ma in naka ne, kana zuwa ko da yana lulluɓe mamacin, ka buɗe fuskarsa, ka kuma sumbanci daidai kundukukinsa, daidai goshinsa, ya halatta kai ma. Haka yana zuwa ya sumbanci goshin annabi, faƙala ya ce, bi abi anta wa ummi, na ba da fansar mahaifiyata da mahaifina gare ka, ɗibta hayyan wa mayyitan, ka tsarkaka kana raye, haka ka tsarkaka ma bayan ka rasu. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, la yuziquka Allahu al-mautataini abadan, Allah ba zai dandana ma mutuwa biyu ba. Ka mutu yanzu ya ƙara tashin ka sannan ka mutu, kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗe, yake cewa wallahi ba mutuwa yayi ba, Allah zai tashe shi. Inda kana ce Allah zai tashe shi, ya mutu kenan. Allah ya tasar sannan ya ƙara ɗanɗana mar mutuwa biyu. Ya ce wallahi Allah ba zai ma haka ba, don labarin da Allah ya ba mu, kullu nafsin za'iqatul mauti, kowace lumfashi za ta ɗanɗana mutuwa, mutuwa ɗaya ake yi, ba a mutuwa ka ji an ce an dawo. Inda ka ji an ce an mutu an dawo, dan ba mutu ba. Summa kharaja, sai ya fito. Faƙala ya ce, ayyuhal halifu, ya kai mai rantsuwa, sai na Abu Umar da shi yake, ya kai mai rantsuwa, wallahi ma mata Rasulullah. Ba fa tsayawa yayi ba, ba fa zama yayi ba, ba kuma daina maganar yayi ba, haka ya zara takobi yana kaiwa yana kawowa, ya samu taɓin hankali. Haka suka ce, sun ce shiriri cewa ya so yayi, tashin hankali ne ya zo mun na mutuwar masoyi da gaggawa, ba a zata ba, ba a yi tsammani ba, tsananin ƙaunar da suke so na Rasulullahi. Wasu an ce zama suka yi suka kasa tashi, ina fatan an gane. Wasu makancewa suka yi a wannan lokacin malam, saboda tsananin soyayya, an gane. Wasu suka shiriri ce ya kai mai rantsuwa, ala risilika, saurara ka daina rantsuwa. Fama falamma takallama Abubakar, sai na Abubakar yana magana, jalasa Umar, sai na Umar ragwab ya zauna, ina cewa kai saurara ka daina rantsuwa. Dole dole ya zauna malam.
Da biyayya da jin magana. Fahamidallaha Abubakar, sai na Abubakar ya gode wa Allah, wa sana alaihi, yawa Allah kirari. Shine dai innal hamdalillah nahmaduhu wa nas, ita ce annabi ya koya mana ita yi. Wa qala, ya ce ala, ku bani hankalinku nan. Man kana ya abudu Muhammadan, duk wanda yake bautawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa inna Muhammadan qad mata, haqiqa annabi Muhammad ya rasu. Wa man kana ya abudu Allah, duk wanda yake bautawa Allah, fa inna Allah hayyul la yamutu, Allah rayayye ne baya mutuwa. Wa qala, Allah kuma ya gaya mana, ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna, haƙiƙa kai zaka rasu. Wannan ba aya ce ta alqur'ani ba da Allah ya tabbatar mana? Dan me zaka ringa tantama, ka ringa kokonto? Sai da sai sa Allah ma ya ce innaka, ya faɗi inna jaddada karbabawa, lalle zaka rasu. Wa innahum, lalle kafirai da suke burin wai ka mutu, su ma za su mutu. Saboda haka ba burin mutuwa ga makiyi. Ba ga cewa ina ma makina ya mutu, gwanda ka ce ina ma ya gamu da masifa da bala'i da zai daɗe yana ɗanɗanawa. Amma an ka ce ina ma ya mutu, ta kai ma za ka mutu. Ai abin da ake ma fata, fatan da kai watakila Allah ba zai jarrabe ka da shi ba, shine ina ma ya gamu da wani bala'in da kai Allah ya tsare ka daga wannan bala'in. Amma inda zaka ce ina ma makiyin ka ya mutu, a wannan ba kana ba ne, kai ma zaka mutu, ba a wannan. Sai yasa da suka ce wai lalle annabi zai mutu, ai za su huta. An gane? Sai Allah ya ba su radda, ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna. In suna cewa wai za su haka mutu za su huta, kan su kwantar da hankalinsu, in ma ka mutu su ma za su mutu. Sannan wa qala, sai na Abubakar ya ƙara jan aya, ya ce wa ma Muhammadun, Allah fa yana cewa wa ma Muhammadun illa rasulun, annabi Muhammadu fa jakadan Allah ne. Qad khalat min qablihi ar-rusulu, kafin zuwan sa fa annabawa sun gabata. Afa in mata, shin idan annabi ya rasu, aw qutila, ko an kashe shi a yaƙi, a yaƙin Uhud kenan, in qalabtum ala aqabikum, sai ku girka a guje, ku bar addinin musulunci, ko ku ce shikenan musulunci ya kare. Faman yanqalib ala aqibaihi, wanda ya bar musulunci ya girka ma a gujen, falan yadurra Allah shay'an, ba zai cuci Allah da komai ba. Wa sayajzi Allahu shakirina, wanda suka tsaya suka kafe akan biyayya ga Allah, Allah zai saka musu da alkhairi. Su ne wanda suka gode wa Allah, an gane, suka yi biyayya ga Allah, suka kafe, suka tsaya, an gane, suka ba da ransu da jikinsu, aka yi yaƙi, aka samu nasara, Allah zai saka musu. Wannan aya ita ta ja hankalin dukkan wanda yake wajen, wanda Allah ya ba da labarin annabi zai rasu. Daga duk wanda ya ce annabi ba zai mutu ba, a wannan batu nasa ba za a ɗauka ba. An gane? Shine a take a nan qala, mai ruwaya ya ce fana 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 shajan nasu ya bakuna, ai mutane suka barke da kuka, ba kuka irin na nishi, irin kuka na shashsheka, sai aka barke da kuka malam, aka yi ta kuka, an tabbatar annabi ya rasu. Mutum sai da na Umar malam ina ba shi ba ne. Kala ya ce waje ta matala ansaru, mutanen Madina ya suka haɗu ila Sa'ad bin Ubada, a wajen Sa'ad ɗan Ubada, fi saqifati Bani Sa'idata, a saqifati Bani Sa'ida. Ita ma barin kwatanta ma ita, daren da Allah kai ka Saudiya zaka ganta. An rushe ta wajen malam, rumfa ce, an gane, tana nan a yamma da masallacin Annabi. Ko kalli nan shine yamma, ko nan inda nake kallo ko, to yamma da masallacin Annabi ta Babu Salami. Idan ka fita ta Babu Salamu, ƙofa ta haraba kenan katuwa, ba ƙofar da zaka shiga masallacin Annabi ba. Ai masallacin Annabi akwai haraba, katuwar haraba, ita kanta haraba sai ta yi cin mutum miliyan. To akwai Babu Salamu ta ƙofar da zaka shigo, ta nan zaka fita. Kana fita za ga an sa maktabatu Makka daga baya, maktaba ce ta Abdul Azizi. To kusa da maktabatul Makka din akwai ainihin Saqifatu Bani Sa'ida, sun mai da wajen ɗakin taro. Yanzu za a yi taro irin na malaman duniya, ana so a tattauna akan wata mas'ala ta addini, ana gaita malaman duniya, anan ake taron. Shine inda aka zaɓi Sayyidina Abubakar. A nan mutanen Madina suke tattaunawa kan sha'anin addini da sha'anin rayuwarsu, an gane ko? To sai ainihin Fat, Allah ji kansa, sai wajen daga magabata mala, ina fata an gane, sai aka rushe shi, sai aka yi ƙa'a wajen taro, an gane, har yanzu yana nan mala, nan ce, ina fata an gane. To wannan guri nan ce suka je suka tattauna, suna tattaunawa yadda za a zaɓi mai shugaba halifa na annabi. Faƙalu, suka taru suna cewa minna amirun wa minkum amirun, an gane, lallai sai dai a zaɓi sarki daga wajenmu, An gane, shugaban kasa daga wajenmu, a zaɓi shugaban kasa daga cikin mutanen Makka. Fa zahaba ilayhi ma sai na Abubakar ya ji labarin sun taru suna shashawara akan yadda za a zaɓi shugaban ƙasa, sai suka garzaya a guje, dan ba kana ba ne, ba daidai ba ne lallai. Dan wannan fitinar in ta barke to ba san yadda za a samu ainihin gyaran ta ba, wanda ya gaggawa a je a tare ta, a fara samun haɗuwar kai, a zaɓi shugaba tukun, sannan a zo kuma dan shugaban ne zai faɗi ma ya za a yi wajen su binne sai da na Rasulullahi da duk yadda za a yi. Haka ake a ka'ida yanzu. Ko yanzu idan shugaban ƙasa ya mutu, sai an naɗa wani ake binne shi, shine ka'ida. Tun dai sai ku ji wani ya je ya naɗa kansa, sai ya zama rigima. Sannan da nan za ka ji ko Abacha da ya mutu da suka naɗa Abdulsalamu, ko ba haka ba ne? Abdulsalam ya fito ya announce cewa Abacha ya mutu. Haka aka yi a take nan suka haɗu aka zaɓo za a zaɓa, aka zaɓa Abdulsalami. Sannan kuma sai ya announce ya za a yi, shine aka tattaro shi aka kawo shi Kano kuma aka binne shi. Haka ake har yanzu malam. Sai na Abubakar ya ji labari, sai suka tafi da shi da sai na Abubakar da Umar bin al-Khattabi wa Abu Ubaida bin al-Jarrahi da Abu Ubaida dan Jarrahi. Fa zahaba Umar, sai na Umar ya yi ƙoƙarin ya takallami ya magana, shine fa zahaba, kaka fasara yi da sai ya tafi, a'a sai an je wajen sai ya ƙoƙarin ya takallamu ya fara magana. Fa askatahu Abu Bakr, sai samu Bakar ya ce ya saurara. Sai na Umar yana da zafi. Ko yanzu idan an zo masala ta sulhu, ana buƙatar mai sanyi mai sauƙi a rayuwa a fara gabatar da shi ya zama shine shugaban da zai gabatar da sulhu. Amma kun zo za ku yi sulhu da wancan nasu da ku, sai aka ɗau mai zafi aka naɗa, sai taron ya watse ba a yi sulhu ba. Amma idan aka samu mai sauƙi a cikin ku, sai ya ga sulhu in Allah yadda ya yi. Amma idan aka sa mai zafi, ina fata an gane, ba a san abin da zai wakana ba, sai sulhun ya watse ba a samu abin da ake so a samu ba. Sai na Abubakar ya ce saurara. Wa kana Umar ya ƙulu, Umar yana ba mu labari da kansa, yana cewa wallahi ma aradtu bi zalika illa anni, abin da isa ya ce wallahi ban yi niyya da cewa in fara magana ɗin nan ba, illa anni qad hayyat kalaman qad a'jabani, daman can na shirya wasu maganganu ne da suka burge ni maganganu. An gane, Allah ya balogha huwa Abubakarin, tsoro na, kaji Allah ne a ransa, tsoro na kada wannan maganganun da na tsara sa raina sai na Abubakar a ce bai faɗe su ba. Kaji dalilin da yasa na so in magana, amma ba na so in magana ne don zaƙin mazallabo ba, don san shugabancin tsiya. Ka san mu yadda muke, na ba dan an gane, in an je kai ka son duk inda za a yi a baka dama kai magana, tsabagen san shugabanci malam. Ce wallahi ba shugabanci ba ne, ba tsabagen san shugabanci ba ne, a'a kurin buri na na tsara wasu maganganu da nake tunanin sulhun nan zai yi kuma zan gamsar da mutanen Madina. Dan Allah ana ganewa, watakila abin da na shirya sai na Abubakar ya kasa fade. Shine dalilin da yasa na so in magana. Da sai na Abubakar in tsaya sai na saurara. Sun matakallama Abubakar, sai na Abubakar ya magana. Fata kallama a balagar nasi, sai ya magana maganar da ya fi kowa balaga. Duk batun da nake so a yi, daman balaga ake buƙata a irin wannan guri. In baka da kaifin murya, baka da kaifin hujja da zalakar maganganu, malam ba za ka samu nasara ba. Sai sa har yanzu ake buƙatar dan siyasa ya zama baligi. In ba haka ba ya gaba a kaunarsa zai ga. Amma yanzu da ya magana ya ga duk an tafi zaruruga, da masu hankalin da marasa hankalin duk sai ya ji hankalin. An gane, sai da na Rasulullahi a balagun nasi, sai na Abubakar ma yana daga ciki. Allah ya hore ma balaga. Akwai wani mutum ya yi balagar annabi, ya sa balagatun nabawiyya wa asaruha fin nufusi, balagar annabi da irin yadda take da tasiri, ina fata an gane, a wajen ainihin gamsar da mutane magana. Duk duniya ba wanda ya fi alkur'ani balaga. Sai yasa ake buƙatar ku je ku koyo balaga in kuna son ku ji zaƙin alkur'ani. Ba na ku za ku koya kaɗai ba, shi alkur'ani ba za a gane nuzumu yadda aka tsara shi ba, yadda yake da zaƙi, ana karanta shi ka rinka jin garɗinsa, kana jin daɗinsa, wallahi ka yi balaga. Amma ko ka haddace shi, wallahi kana karanta shi ba za ka san balagarsa ba in baka je ka koyi balaga ba. An gane? Da kuma balaga kamar yadda na gaya muku sai ka yi takatsantsan. Na ce kuma Allah da ya ka karanta balaga ta Ahlus sunna, in ba ka bai suke fadda kai ka mutu kafiri kuma wallahi in baka yi wasa ba. Saboda mafi yawan wanda suka yi rubutu akan balaga mu'tazilawa ne da asharawa da maturidiyya, da kuma dukkan su batattu ne a janibin sifatin lahi wa asma'ul lahi da shauran wasu siffofi na Allah, tawili suke musu. To kuma sun yi amfani ta hanyar wannan balagar sun markaɗe, kuma yanzu al'umma mafi yawa akai haka suke. Ko ka je jami'a abin da za ku koya ma kenan, ko.
Ko sakandare ka je koyi Arabiya, balagar da za a koya ma kenan. To da bagatuwar ita kanta balaga ta ce ta kenan. Ina fata an gane da kyau ko? Eh, to yanzu alhamdulillah an fara rubuce-rubuce akan haka. Manya-manyan malamai bayan Allah sun fara ganowa, malamai Ahlus sunna sun fara gano haka, an kuma fara rubuce-rubuce akan balagata Ahlus sunna. Ana ganewa, ita ma muna sa rai nan gaba za ta wadata din. An gane ko? Za ta shiga ko ina kuma za ta zamo in Allah ya yarda. Ina fata an gane, idan an kafa daula ta musulunci balagata Ahlus sunna za a rinka koyarwa. An gane, dan syllabus din ma za a canza shi gaba ɗayan zamala. Addinin ash'ariyanci mala. Dan Allah ana ganewa, dan har yanzu abin da ake yi kenan. To Allah ya datar da mu, dan haka sai an taka tsantsan. Kaji sai na Abubakar yana da balaga. Fatakallama, ya magana a balagan nasi. Faqala fi kalamihi, takaita ma yayi, ya ɗauko ma ƙarshen maganar. Daga cikin maganganunsa ya ce nahnu al-umara'u, mu muhajirai a cikin mu za a zaɓi shugabanni. Wa antumul wuzara'u, a cikin ku za a zaɓuwa, za a zaɓi waziri. Kamar yanzu Najeriya ce, daƙiƙanci ne na musulmai su yadda har a rinka yin wani shugabanci na karɓa karɓa a Najeriya. Na rantse da girman Allah, rauni ne na al'ummar musulmai. Duk Najeriya musulmai mun linka su yawa, mun linka kafirai yawa. An yi sansan ɗin ya fi a irga. Kamata yi duk inda za yi shugabanci a Najeriya musulmi ne zai rinka shugaba. An gane, a kudu ko a arna a rinka samun mataimaki. Amma saboda rauninmu, saboda dakikancin mu mala, ina fata an gane, mun bari wa har ma wani rigima ake yi, duk wata siyasa da za a ringa yi, har ma suna ganin ba wani zancen karɓa karɓa. Ina fata an gane, akwai fatin da suke cewa in wannan ɓangaren kudu sun yi, to wani ɓangaren kuma sai arewa su yi. Akwai fatin da suke cewa ba wannan matsarin kawai, ba wannan tsarin kawai malam, kawai mu da dama za mu tsayar malam. An ga dama ɗan kudu sai ya so 10 ba ruwansu malam, har ne sai ya so 10 ba ruwansu. Billahi allazi la ilaha illa, a duk inda ka sani majority ake nema. Suwaye suka fi yawa, suwa suka fi arziki, suwa suka fi ainihin masu mutane masu yawa, menene malam, mun fi yawa, addinin mu ya fi karbuwa, mun fi yawan mutane. An gane da kyau ko? Mu ya cancanta a barkaɗe a daina ma wani zance. Duk inda aka je malam, kawai mun ji kuna nan, ko za ku ringa kawo mai mataimaki kawai. A arewa za a ringa samun mai, an gane, ainihin shugaban kasa a arewan ma musulmi, dan arewan ma akwai arna. Nahnu al-umara'u, mu muhajirai daga cikin maza ringa samun ainihin za a samu shugaban kasa. Wa antumul wara'u, daman ku masu dafawa ne, baka ji ba ansara ake ce muku, a cikin ku za a ringa samun waziri. Fa qala Hubab bin al-Munziri, sai Hubab dan Munzir yana daga cikin mutanen Madina, sai ya ce wallahi la naf'al, wallahi ba za mu yi ba, ba mu yarda ba. Minna amirun wa minkum amirun, sai dai a ce kuma ayi shiya shiya, gunduma gunduma, kamar yadda da ba an yi ba, a ce nan ridin ɗin Sardauna ko can aka sa so uba menene Olufemi gangane Awolowo. An yi irin wannan tsarin da a Najeriya aka ba zai cin ba. A ce wani ɓangaren nan akwai president, nan ɓangaren akwai president, ba a yi. Mu ma haka za a yi, sai dai a cikin ku a fitar da shugaban kasa, mu ma a cikin mu a fitar da shugaban kasa. Malam, mulki baya yiwuwa, ba a samun haduwar kai, ba a samun daidaituwa. Faqala Abubakar, sai na Abubakar ya ce la, ba za a yi haka ba, walakin nal umara, mu za mu zama shugabanni, wa antumul wuzara'u, ku za ku zama wazirai, domin hum awsadul arab daran, a duk larabawan duniya gaba ɗaya ku larabawa ne, mu larabawa ne, mu ne larabawan da muka fi ɗaukaka. Kuma a ka'ida an gane wanda suka fi ɗaukaka ma al'umma su ake ɗauka. Sai yasa yanzu ko a arewar Bahaushe za a ɗauka, don ko a arewar Bahaushe, ba Fulatinin Bahaushe, Hausa kenan, Hausa Fulani ake ce mana, mun fi kowa ɗaukaka a arewa. To a arewan ma kar ka ɗauka kowane irin ƙabila za a ɗauka, Bahaushe ya kamata a ɗauka. Shi ma ya ce balaraban larabawan ma mu muhajirai, mu Ƙuraishawa, mu za a ɗauka, don mu ne ausadul arabi, wanda muka fi ainihin wato mu ne matsakaita a larabawa a wajen kima da ɗaukaka. Wa a'rabuhum a hasaban, a wajen daraja duk balarabin duniya daga sani mun fi su ɗaukaka, mun fi su daraja. Fa bayi'u Umara, dan haka shawara ta ku goyo sai na Umaru mu baya baya tunanin wallahi shi, saboda abun ba san rai ba ne kawai, shi dai yana ganin wanda ya cancanta sai na Umar ya cancanta, sai dai inda sai na Abubakar kuma ba shi, amma lalle sai na Umar ya cancanta. Au Aba Ubaidata, ko Aba Ubaida, duk sun cancanta, domin dukkan su sai na Rasulullahi ne ya nuna su akan mumbari, ya ce ainihin an gane ko Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa haka rinka jero su su 10. Kowane ɗaya daga cikin haka nada wallahi al'azimu malam ba za a yi kaico ba, ba za a yi takaici ba, ya cancanta a zaɓa. Ya ce su ya kamata ku zaɓa. A take a nan fa akhadha Umar bi yadihi, sai na Umar ya kama kawai sai da hannun sai na Abubakar. Fa baya huwa baya, ya ce kai muka yi wa mubaya'a, inda kai ba wanda ya cancanta yawa mubaya'a, kai ya cancanta. Kama ya kama hannunsa ya ce na zaɓe ka, kai ya fi cancanta. Duk wajen sai kawai ya zaɓar har su mutanen Madina din, ba wai muhajiran ba, har mutanen Madinan gaba ɗaya kowa ya kama hannunsa yana Bakar ya ce kai ka fi cancanta ka zama shugaban ƙasa. Kawai sai aka zaɓar. Shine mahallin karatun ne. Fa baya ahu wa baya ahun nasu. Sai da na Umar ne ya macaffa ya cafke hannunsa ya ce kai ka fi cancanta, da kai ai ba wanda ya cancanta. Duk mutanen wajen ya suka zaɓar. Faqala qa'ilun, sai mai faɗi ya ce qataltum Sa'ad ibn Ubada, kun kashe Sa'ad dan Ubada dan shi yake so. Ya ce kun kashe shi malam, a irin kisa na kun guma masa, haka ake nufi. An gane, dan akwai wanda yana daga cikin list din wanda ya cancanta a zaɓa, ƙarshe bai a zaɓar ba, tun daga nan ya ga ya gamu da mai ciwon zuciya, sai ya kamu da baƙin ciki. Ai kun kashe shi kisa irin wai na damuwa na baƙin ciki. Faqala Umaru, sai na Umar ya ce qatalahu Allah, Allah ne bai bashi ba, Allah ne ya guma masa. An gane, baƙin ciki da zai gamu da shi na rashin zaɓensa da baya ba, dan shi suka so su zaɓa ya zama shine shugaban ƙasar. Dan Allah ana ganewa, da sai da na Abubakar ko bai cancanta ba, da sai da na Umar ko bai cancanta ba, kamar yanzu ne a rayuwa ma. Allah madaukakin sarki yana faɗa a wani hadisi da na ji, yana cewa an gane ko zaka je wa Allah kana alkha'ini, mutukar ka san in an naɗa ka shugaba baka cancanta ba, ka kuma karɓi wannan shugabancin, zaka je wa Allah kana alha'ini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da zarar an ce wani kai ka bi cancanta, kai ka san bai cancanta ba, a wannan zaɓi da naka da za a yi, mu musulunci abin da ya gwada mana ga cewa al'umma bai cancanta ba, wani ne ya cancanta, wani ne ya cancanta, wani ne ya cancanta, amma sai ga ya gum ya shiru ya yadda kawai ya karɓa malam. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu. Da Allah an fahimci karatun nan da kyau? Karatun ya fita shine mubayar da aka sai na Abubakar, ita kanta wata falala ce da duk kowa ya fa samun aminci a ransa. An gane, da wanda suke ganin ma a su minna amirin din wa minkum amirin din, duk gaba ɗaya suka amince suka yadda. Daga nan kuma aka taso sai da na Abubakar aka taho da shi, aka zo kuma masallacin Annabi. An gane, ba nisa tsakanin Bani Sakifatu Bani Sa'ida ta kamar yadda na gaya muku, ba nisa, aka gangaro aka shigo masallacin Annabi, kuma duk mutanen gari suka zo suka yi mamu baya. Can waɗancan su ake ce musu kamar primary election executive ɗin nan, an gane, da suka zaɓa, bayan sun zaɓa kuma duk mutanen gari su zo kuma kowa ya yi mubaya'a, haka aka yi. Shine inda za ku ji aka ce karatu.